بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا، ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي، هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم، هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddarta haɗuwarmu a wannan katafarin masallaci na sunna domin gabatar da muhadara ga 'yan uwa da iyaye a wannan gari mai albarka na Dogon Daji, wanda wannan garin ba shine zuwa na na farko ba, kusan in ce kusan shekaru daban-daban mun yi ta zuwa domin yada manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kai muna jagora da mu da ku baki ɗaya. Wannan lokaci lokaci ne na muhadara da ya shafi bayan sallah, bayan an fito wata mai daraja, wata mai falala, watan Ramadan. Allah ka karɓi ibadodin da muka yi, kuma Allah ya tsawaita rayukanmu, ya nuna muna wasu Ramadanoni da yawa. Mun sani idan Allah ya raya ka ba don kafi kowa ba ne, ganin dama ce na Allah. Akwai waɗanda waccan shekara ba da su aka yi wannan Ramadan ba, wannan shekara ma ba da su aka yi ba. Akwai waɗanda kafin a fara Ramadan Allah ya karɓi rayuwarsu. Akwai waɗanda da su aka fara amma ba a kammala da su ba. Akwai waɗanda an kammala da su amma ranar Idi aka yi musu sallar gawa aka sa su kabari. Allah ka azurta mu da kyakkyawar cikawa a yayin da za mu haɗuwa da kai. Don haka ya ku ‘yan uwa da iyaye masu albarka, muna tare da manya-manyan malamanmu iyaye, tun daga liman Malam Umar da kuma liman na Barkeji wanda mun haɗu da shi wurin walima ta yaya ɗalibai a wancan lokacin. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwa albarka, da sauran 'yan uwa da iyaye baki ɗaya, har da su Alasabbina ne Comrade babba shine Gwauro, ga sunan masu marasa hulunoni. Allah maɗaukakin sarki ya kawo ɗauki, ya kawo wadata, ya sa albarka a rayukanmu da mu da su baki ɗaya. Kun san Gwauro babban abokina ne, saboda Gwauro akwai ban mamaki cikin al'amarinsa. Idan ya tashi da safe bai da abin kari, idan rana ta yi shayi mai shayi ya ƙare, sallah ta zo kuma masu abinci ba su fara ba, sai kaga idanu ne sun yi jajawar. Allah ka kawo ma ɗauke.
Allah ka sa mu cika da imani. Ya ku yan uwa da iyaye masu albarka, babban ci gaba a rayuwa shine imani. Duk rayuwar da kaga babu tarbiyya a tare da ita, idan ka duba akwai raunin imani. Allah ka inganta imaninmu. Muhimmancin imani ga rayuwar ɗan adam ya fi muhimmancin komai a rayuwa. Idan ɗan adam ya zama mai imani, to wallahi za ka gan shi rayuwa ta yi zabban sha'awa. Imani shi yake sa ɗan adam ya samu ɗaukaka duniya da lahira. Imani da shi ne ɗan adam yake samun tsira a duniya. Imani da shi ne ɗan adam yake kuɓuta a cikin kabarinsa. Imani da shi ne ɗan adam yake tsallaka siraɗi. Imani shi ne sila ta shiga aljanna. Allah ka inganta imaninmu. Ya ku bayin Allah, watan Ramadan wata ne da kake ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe ma bayi gabatar da ibada a ciki. Za ka ga masallaci ya cika, ana azumi, ga zafin rana, musamman a nan jihar Sokoto. Don mu dai can a Kogi inda muka yi tafsiri, gaba ɗaya azumin da na yi a can a haɗe duka bai kai wahalar na ɗaya da na yi nan ba a da na dawo. Kaga Allah ɗaya gari banban. Allah ka amsan muna baki ɗaya. Don haka watan Ramadan wata ne zaka ga Allah ya sauƙaƙe, saboda an ɗaure maradatul jinni, kamar yadda manzon Allah ya faɗa: idza jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidat shayatin. Manzon Allah ya ce idan watan Ramadan ya zo, ana rufe ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna. Me ake nufi da wannan? Shine aiki kaɗan da kayi sai Allah ya baka aljanna. Allah ka bamu aljanna. Sannan za a ɗaure shedanu waɗanda suke ɗan hana mayin ibada, to an ɗaure su. Amma ka duba ranar da aka ce Shawwal ta kama, daren sallah, to lokacin an sako shedanun, sai ka ga wani a cikin sabon Allah zai kwana a wannan rana. Allah ka gafarta muna. Don haka alama ta Allah ya karɓi aikinka a cikin watan Ramadan shine ka biyar da kyawawan ayyuka bisa waɗanda ka gabatar. Allah ka ba mu ikon yi. Don haka za ka ga watan Ramadan Allah ya sauƙaƙe ibada, ya sauƙaƙe yawanta ayyukan alkhairi daban-daban. Allah ka ba mu ikon dogewa a kansu. Don haka imani shine sila ta cin nasara a rayuwar ɗan adam. Duka ga ɗan adam yana abun da bai dace ba, to raunin imani yake haifar da wannan. Zuciya tana samun inganci ne idan ɗan adam yana da imani ingantacce. Allah ka inganta imaninmu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya muna wurare daban-daban cikin Alƙur'ani game da sifofi na masu imani. Allah ka sanya mu a ciki. Don haka sai mu ɗauki sura sukutum wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin wasu sifofi na masu imani. Daga cikin waɗannan sifofi za ku ji abubuwa da yawa waɗanda muke gabatarwa a rayuwarmu. Allah ka dawwamar da su a kanmu, ya ba mu ikon kiyayewa muna ci gaba da aikata waɗannan abubuwa. Akaramakallahu, Suratul Mu'minuna, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da qad aflahal mu'minun. Allah ya ce tabbas masu imani sun samu babban rabo. Allah ka sanya mu a ciki. Menene babban rabo? Shine abun da ake buƙata an samu. Babban rabo ga ɗan adam, Allah ya ce mai imani, masu imani sun samu babban rabo. Menene babban rabo? Shine samun tsira a duniya da samun tsira a cikin kabari da samun shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Imani, ya ku bayin Allah, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Yana ƙaruwa ne ta hanyar ayyukan kirki, yana kuma raguwa ne ta hanyar sabon Allah. Allah ka dawwamar da mu akan biyayya ga umarninka, ka nisanta mu da saba ma umarninka. Don haka Allah ya ce masu imani lallai tabbas haƙiƙa sun samu babban rabo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya kawo sifarsu ta farko. Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke yin khushu'i a cikin sallarsu. Menene khushu'i a cikin sallah? Shine ya zamana zuciyarka tana tunani da sallar nan da kake yi, ba kana sallah kana calculating ba. Wai akwai wanda yana sallah yana calculating. Allah ka gafarta mana. Don haka sallah ita ce daga cikin, babu abun da ke gaba ga sallah in ba kalmar shahada ba. Haka ne ko ba haka ba?
Shi yasa sallah ta fi muhimmanci cikin ibada, kuma ita ce farkon abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai fara tambayar bayi a ranar tashin alkiyama. Ita ce ibada mafi girma a cikin ibadun da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Don haka da zaran al'umma tana son su zauna lafiya, to shine a samu ana tsayar da sallah a cikin wannan garin. Da zaran ya zama na sallah ba ta tsayu ba, to komi zai lalace. Yana daga cikin abun da ya kawo ma shugabancin Najeriya matsala shine shugabannin ba su damu da sallah ba. Ƙarya na faɗa? Ba ƙarya na faɗa ba, tsakaninmu da Allah nake magana. Da zaran sallah ba ta tsayu ba, wanda duk bai iya tsaye da sallah to ba zai iya adalci a kanka ba. Wanda duk bai iya tsaye da sallah to bai cikin mutanen kirki. Allah ka tsare mu. Shi yasa tsaye da sallah, duk inda Allah zai magana akan sallah, yana magana yana yabon masu tsaye da sallah ne ko masu khushu'i a cikin sallah. Duk inda ka ji Allah ya yi magana game da masu sallah, to zargi ne. Amma da zaran Allah maɗaukakin sarki ya zo yana yabon masu sallah, zaka je yana cewa masu tsaye da sallah. Kamar misali, Allah ya ce a farkon Suratul Baqara:
ألف لام ميم.
Na'am.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Hudan lil muttaqin.
هدى للمتقين.
Su wane ne?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Don haka malam, ƙara gaba: laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Wa aqama salah.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Na'am.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Ulaika.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Haka nan cikin Suratul Anbiya: waja'alnahum a'immatan yahduna.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات.
Na'am.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وأقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Wa iqamis salati. Annabi Isa da ya zo duniya, mi Allah ya ce? Qala inni abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata.
إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
To yanzu kawo muna guda taka.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ƙaro muna wata.
فإذا قضيتم مناسككم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Inna salata.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Suratul Bayyina, sai Allah ya ce mi?
إنا بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa ma umiru, wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.
Wa zalika mi?
وذلك دين القيمة.
Kun san da ni da shi duk mu alarammomin Dr. Jabir muke, don haka yanzu yana da gauni, don haka shi yasa kaga tun muraja'a bata kawo ba. Allah ka samu dace. Don haka kaga Allah maɗaukakin sarki duk inda zai yabi masu sallah, yana yabin masu yin tsaye da sallah ne, domin malamai suka ce akwai bambanci tsakanin yin sallah da me? Da tsaye da sallah. Allah ka sanya mu cikin masu tsaye da sallah. Don haka tsaye da sallah shine sai ka kula da lokutanta, ba da ka ga dama ba. Idan zafi yayi yawa, manzon Allah ya ce mai idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala. Idan zafi yayi yawa a dan sassauta, kai ya zamana a ce a riƙe ƙarhe 1 dole kullun sallah ƙarhe 1 za a yi. A in zafi ya dan yawa sai a dan sassauta a kai 1:30 zuwa 2 saura, ko ba haka ba? Sannan sai ka kula da sharuɗanta, sai ka kula da wajibbanta, ka cika rukunnanta, sannan kake cikin masu tsaye da sallah. Allah ka sanya mu a ciki. Don haka khushu'i a cikin sallah shine ruhin sallah. Idan mutum ya yi sallah ba tare da khushu'i ba, to sallar sa ba ta da amfani. Me ake nufi da khushu'i? Ya zamana kana sallar nan kakka tunu kowa. Matarka ta yi kwalle sallah, kakka tunu. Budurwarka ta kawo ma kulolin abinci, ka ji sabbi na ne, kakka tunu. Idan kana sallah, ya zamana sallar nan kaɗai kake tunani, ba abin da kake tunani in ba sallar ba. To amma yanzu sallar mukan Allah dai shi amsa, ko ba haka ba? Akwai wanda in yana sallah lokacin zai fara tunani mai daɗi, saboda shaidan ya san mugu ne, babu abun da yake so irin ya kawo ma tasgaro cikin ibada. Don haka lokacin da ka fara sallah, lokacin shaidan zai zo ya kawo ma tunani mafi daɗi wanda ka fi so. Yana iya kawo ma tunanin da ka shekara 5 da mance shi, bai tuno ma sai ka fara sallah, saboda ya san da ka shiga tunanin, mala'ikun da aka wakilta su rubuta ma lada kana sallah za su ɗauke alƙalamin su. Idan kana sallah fa, ba wai duk ladan mutane masu sallah guda fa, gwargwadon khushu'in ka gwargwadon ladarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wanda za a yi sallah, wani zai tashi da 1 bisa 10 lada, wani zai samu 1 bisa 8, wani ya samu rabi, wani ya samu, wani ma in ma ana biyo shi bashi sai an biyo shi bashin sallah, ladan sallah, saboda shi bai fara tunani sai ya zo sallah. To haka shaidan yake, idan ya tuno ma, ya kawo ma tunani mai daɗi baka amfa baka riƙa ba, sai ya tuno ma tunani na ɓacin rai, sai ɗaya tuno ma taran matarka ta ɓata mare. Kawai son da ya kai shi cire ka ya hana ma samun ladar sallah, domin khushu'i shine gangar jikin sallah. Idan babu khushu'i cikin sallah, sallah ba ta da amfani. Allah ka inganta sallolinmu. Akwai wanda aka ƙare sallah, ɗan kasuwa ne, da aka ƙare sallah sai ya isko liman, ya ce, "Liman, wallahi yau kan sallah bata cika ba." Ya ce, "A alhaji, sallan mu yau lahiya lau take." Ya ce, "A wallahi liman, bata cika ba yau sallah kan akwai saura." Ya ce, "To mi an dalilin ka, alhaji?" Ya ce, "To alhaji wallahi," ya ce, "malam, duk ni shigo sallah lokacin nika fara lissahin kuɗi na, kuma ban taɓa ƙare, ban taɓa, ba a taɓa ƙare sallah ban ƙare lissahin kuɗi na ba. To yau an ƙare sallah ban ƙare ba, shi yasa nace sallah bata cika ba." Samna kira mana wa, saboda shi an dalilin da yasa sallah bata mi ba, bata cika gare shi ba. Allah ka gafarta muna. Akwai wanda na karanta tarihinsa, shi sallolin ga guda biyar gaba ɗaya lokaci guda yake yin sa, kuma babban ɗan siyasa ne a jihar, a ƙasar ga. Sallolin ga guda biyar kuma ba bai minti 10 ya ƙare duk gaba ɗaya sallolin ga. Tsakaninku da Allah, irin wannan zai riƙa shugabanci ya kare rayukanku? Kun sai da yake yi sallar subahin yau wace rana? Yau Alhamis. To sallar subahin ta yau, idan ya zo sallar subahin ta yau, zai yi isha'i ta jiya da magaribar jiya da la'asar ɗin jiya da azuhur ɗin jiya, sai ya yi subahin ta yau. Da ya ƙare kuma ya fita, sai kuma gobe da subahin. Da wannan ne ya samana wannan ƙasar tamu yana da wahala mu ci gaba, saboda ƙa'ida ta rayuwa shine addini shine farko kafin komi. Idan ba a kiyaye ma mutane addinin su ba, aikin banza ne.
Duk abin da za ka ba mutum, idan ka raba shi da addini, wallahi ka raba shi da duk abin da ya samu a duniya, aikin banza ne. Shi yasa ka gano ba san muhimmancin addini ba. Lokacin da corona ta zo, sai aka rufe masallaci, aka buɗe kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Aka zo aka yi ta rigima: don me za a rufe masallaci? Don me za a buɗe kasuwa? Ba a ɗaukar corona a kasuwa, amma ana ɗaukar corona a masallaci. Don Allah sa hankali ka gani, da masallaci da kasuwa, ina ne ya fi hatsari? Kasuwa akwai arne ko babu? Akwai mushriki ko babu? Akwai mai bautar gumaka ko babu? Akwai matafiyi ko babu? Duk ba can ake jin tsoro ba. Masallaci fa? Allah ka gafarta mana. Don haka ga ka'idan musulunci, addini shine farko. Kafin a yi komi, a fara tsaidan mu mutane da addininsu. Shi yasa idan za mu gane wannan, Allah da ya zo magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ya ce masa? Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu qul inna salati. Me aka fara ambato? Sallah. Sallah ibada ce ko ba addini ba ne? Wa mahayaya. Qul inna salati wa nusuki, da yankana. Sannan aka ce wa mahayaya, sannan aka ambaci rayuwa. Kafin a ambaci rayuwa, me aka fara ambato? Shine addini. Domin idan ba a tsaye da addinin ba, rayuwa ba ta da amfani. Allah ka ganar da mu, ka azurta mu da shugabanni na gari. Shi yasa ya ku bayin Allah, sallah tana daga cikin qualities ɗin wanda duk ya kamata ku zaɓa, ku tabbatar da yana sallah. Idan bai tsaye da sallah, bai kamata ku bashi ƙuri'a ku ba. Kuma duk wanda bai tsaye da sallah kuka bashi ƙuri'a ku, wallahi ba zai taimake ku ba. Domin wanda ya kasa kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora masa, zai kiyaye haƙƙin bayan Allah? Ku duba ku ga yadda ake kisan mutane a duk arewacin Najeriya. Wallahi an maida mu bayi, ba mu da gata a wannan ƙasa. Musulmai ba su da gata. Ba ka gane wannan sai ka ɗaga ka ba arewa, ka ɗan shiga can, ka gano cewa arewa bayi aka maida mu. Babu ci gaba, tsaron ya gagara, babu aminci, babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Idan kana buƙatar masu digiri, kamar kana mai ɗan kahiri a Enugu, babu aikin yi ko akwai? Ga sunan matsaloli sun muna yawa. To me ya matsala? Shine mu dawo mu riko da Alkur'ani. Wallahi shine mafitan mu. Babu da mafita irin mu dawo mu riko da littafin Allah, domin babu abun da ke ɗaukaka al'umma su samu nasara duniyar su da lahirar su in ba riko da Alkur'ani ba. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsakaninku da Allah, da mi suka ɗaukaka? Da mi suka yi riko da shi Allah ya ɗaukaka darajar su? Duk waɗanda suka wuce magabata na kirki, menene silar da Allah maɗaukakin sarki ya suka ɗaukaka? A zamanin su ba a yi shugabanni ba ne? Ba a yi masu kuɗin ba ne? Amma me yasa su har yanzu ambaton su yana nan, amma su wa'ancan ba a jin su? Yanzu mu dawo nan kusa kusa, Shehu Dan Fodiyo, Allah ya lulluɓe kabarin shi da rahama. Tsakaninku da Allah, an yi zamaninsa ko ba a yi ba? A zamaninsa akwai sarakuna ko babu? Akwai masu kuɗi ko babu? Akwai masu manyan mukamai ko babu? Me yasa ba a jin ɗuriyarsu, amma shi har yanzu ana jin ɗuriyarsa? Saboda menene? Riko da addini. Babu abun da ke ɗaukaka al'umma shi kawo musu nasara wallahi in ba riko da Alƙur'ani ba. Matuƙar muna son ƙasar mu ta gyaru, mu zauna lafiya, mu dawo cikin aminci, wallahi sai mun yi riko da littafin Allah. Domin Allah cewa ya laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.
أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Afala mi?
أفلا تعقلون.
Fastamsik billadhi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Innaka ala siratin mustaqim.
إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu ladhikrun laka.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce haƙiƙa musu Allah, in ji Allah, anzalna ilaikum, mun saukar zuwa gare ku, kitaban, wani littafi mai daraja, wani littafi gagara ba shine me? Shine Alƙur'anin Allah. Allah ya ce fihi dhikrukum, a cikin shi akwai ɗaukakakku.
Duk mai son ya samu ɗaukaka ya riko da Alƙur'ani. Duk al'ummar da take so ta ci gaba, ta samu daraja, ta samu ɗaukaka, wallahi sai ta yi riko da Alƙur'ani. Allah ya ce afala ta'qiluna, shin ba ku hankalta ku gane cewa Ƙur'ani nan na ɗaukaka take? Duk Sayyidina Umar me yake cewa? Mun kasance mutane kaskantattu kafin zuwan musulunci, amma da musuluncin ya zo sai Allah ya ɗaukaka mu, ya darajanta mu, ya kimanta mu. Ya ce da zaran mun nemi ɗaukaka ta wani addinin Allah sai Allah ya kaskantar da mu. To shi a kaskancin da muke ciki a Najeriya yanzu, saboda mun rabu da Alƙur'ani. Kuma hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznabal baqari wa raditum biz-zar' wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan kuka kama cinikin ina, menene cinikin ina? Shine mutum ya zo aron naira 5,000 gare ka, sai ka ce baka da 5,000, amma dai kana da turfin atamfa, gashi in sai san ma 5,000, gashi na ara ma a matsayin 5,000. Ya karɓa sai ya ce to ka in sayi. Shi da ya ara ma kuma sai ya sayi 3,000. Nawa ya kabinka? Ya ara ma 5,000, yanzu kuma ya sai abin da ya ara ma shi matsayin 5,000, ya sai shi dubu nawa? 3,000. To wannan shine cinikin ina. Yanzu he da wanga cinikin ana yi a Najeriya, haka ne ko ba haka ba? Ka duba ka gani, ga waya ɗaya zaka ganin status ta shadda, haka ne? Wanda ya sa status ɗin bai da shadda fa, sai ka turu kuɗi na zai tura, ya cire 500 ɗin da ya samu riba, sai ya aika ma wanda adda su, sai ya kawo, sai a baka. Ana yi ko ba a yi? To manzon Allah ya ce idan ana irin wannan cinikin da makamantansa, sannan wa akhastum aznabal baqari, kuka kama bindin shanu kuka je baku da abin yi sai tara dukiya, babu abun da a gaban ku sai san duniya da abun da ke gabanta, kowa ya yi kuɗi. In yanzu aka haifi yaro da ya kai shekara 3, me yake so ya yi? Da ya zauna da an neme shi, me kake so? Wallahi ina son in zama likita, in tara, in yi babban gida, in sai mota. Wani ma tun yana ƙarami cewa kai in ya girma gwamna zai yi. Yanzu ka yi interview da yara, kowa kai kare, babu wanda za ka jin ya ce yana son ya zama malami, ko ba haka ba? Ba wanda za ka jin ka ji ya ce a ni kan ai son nake in zama irin Dr. Jabir Sani Mai Hulla. Sai dai an ga malami da kuɗi, an ka gane da ɗan wadata, sai a ce a to iri ne aka so, kuma ba shi ɗin aka so ba, wadatar ta aka so. Haka ne ko ba haka ba? Kai yanzu ya kai hokin ma mutanenmu ba don Allah ake zuwa sauraron wa'azi ba. Wace riga malami ya sa ishe zai kai mutane? Wace riga, wace hula malami ya sa, wani ado ya yi, shi ke sa a je wurin malami. Malami na karantar da al'umma, yana ba da mutane ilimi, amma idan yana sa ɗan yadin nan gashi nan bara Allah masha Allah, ya ɗan sa hula ta haka nan, ba a zuwa. Ta kai hogin mutane yanzu ba sa zuwa wa'azi sai ana ɗauka su ga kyamara. Tsakaninku da Allah haka addini ya fara? Allah ka inganta niyoyinmu. Don haka manzon Allah ya ce wa akhastum aznabal baqari, kuka riƙi bindin shanu kuka je biɗar duniya. Ku duba ku gani waye jihadi ya kafa musulunci a arewacin Najeriya? Shehu Dan Fodiyo. Wace kabila yake? Bafulatani ne. Yanzu Bafulatani yana da gata a arewa? Duk inda aka ga Bafulatani yanzu ya kasan an ga terrorist. Akwai motar da muke tare da su bisa hanya, duk inda muka je sai an tare su, kuma gaba ɗaya sai an musu satin na kwakwaf. Yanzu Bafulatani inda kaka ne ya kafa bai da gata, amma je ka isko su kudu, suna can kogi suna jin daɗi, suna can kogi da wurare daban-daban kudancin Najeriya, hankalin su kwance. Amma da zaran Bafulatani ya kama hanya ya zo arewa, to sunan shi sori, sai abin da Allah ya da shi. Daga cikin sababin da ya haifar musu wannan shine sun koma daji, ba su neman ilimin addini. Haka ne ko ba haka bane? Mutum ya koma daji, babu ruwa ne da Ahagari, babu ruwa ne da Ishmawi, babu ruwa ne da Izziya da Risala, babu ruwa ne da karatun addinin musulunci. To me kake tunani gari? Dole kaskanci ya zo ya same su. Allah ka gafarta muna. Wa akhastum aznabal baqari, manzon Allah ya ce wa raditum bizar, kuka yadda da tsirrai, gona, kowa ya je yayi noma, a dai tara kayan jin daɗi. Manzon Allah ya ce wa taraktumul jihada, kuka daina yin jihadi. Babban jihadi yanzu shine yaɗa musulunci, yaɗa manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace gudunmuwa ka bayar wurin yaɗa manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Yanzu babu addini ba, addinin Musulunci bai da gata. Da zaran malamai sun tashi a taimaka, a taimaka, haka ake faɗa ba? Yanzu babu ma program ɗin da ke kaɗai ya rage a bar taimaka ma shine kwamitin marayu. Yanzu shi kaɗai ne ake samun kuɗi ta hanyar addini yanzu. Shi kaɗai ne ya saura yanzu, kwamitin marayu. Amma duk da an tashi an ce a taimaka ma addini, kowa kai, ni wallahi ban gane me aka yi da kuɗin ga. Ina ruwanka da abin da ake yi da su? In dai ka ba don Allah ka bayar, ina ruwanka? Ka je ka ga yadda gidajenmu suke, haka masallatan ɗakin Allah suke. Yadda gidajenmu haka, haka islamiyya suke. Yanzu ta kai hagen masallaci za a shigo, littattafan masallaci gaba ɗaya a kwashe a ɗauke. Don Allah, in zai shigo masallaci? Kirista zai shigo a masallaci? Wa zai shigo? Akwai masallaci a unguwarmu, bayan an shiga sallah gaba ɗaya aka tattara duk takalman, gaba ɗaya aka yi buhu guda duk aka kwashe. Ba mu da aminci. A masallacin da na yi tafsiri, za ka iya aji wayarka, ka je kasuwa ka dawo, za ka isko ta, ba wanda zai taɓa ta. Ba su ma san me ake nufi da satan masallaci, takalman masallaci ba. A masallaci za a zagaya a nemi taimakon masallaci, kuɗin aka tara sai a kawo nan gaban masallaci sai a aje. Idan sun yi sati guda nan babu mai taɓa su. Amma zo arewa ka aje ka gani, a zo a tambayi liman sai ka ji an fara wallahi tallahi. A gidaje buɗe suke, mashin, mota ga sunan ga hili, duk komi na iya kwana waje, ba abun da zai faruwa da su a can Kogi. Amma nan Sokoto ka gani malam, sai ka sa gambu, ka sa sakata, ka sa makulli, ka dace, ka ɗauko wancan ka haɗe, amma bai hana maciyata su shigo su yi ɓanna. Amma ga ya can, wallahi gidan da nake buɗe yake, ba wani abu, cikin aminci suke har na ƙole. Amma gashi can babu musulunci, mushrikai ne, matsafa ne, kiristanci shine majority a garin, amma babu sata mafi yawa, akwai aminci. Amma yanzu haka muke a Najeriya, a nan arewa. Allah ka gafarta muna. Wa raditum bizzar, manzon Allah ya ce wa taraktumul jihada, kuka bai yada musulunci. Domin babu jihadi yanzu kamar me? Kamar musulunci, yada manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wajahidhum bihi jihadan kabira. Don haka babu jihadi yanzu kamar yada Qur'ani, yada manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan haka ta faru kuka bar wa'annan, to sallallahu alaikum zullan, Allah zai sallada muku wani kaskanci da wulakanci. Don Allah ku fassara hadisin ga da arewacin Najeriya. Manzon Allah ya ce la yanzi'uhu, Allah ba zai cire wannan kaskancin da wulakanci ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo riko ga addinin ku. Don haka ana son mai haci yayi amana, ya riƙe addini. Haka ne ko ba haka ba? Talaka ya riƙe amana, manomi, ɗan kasuwa, shugaba, kansila, ciyaman, kowa da kowa ya zama ya riko da addini. Amma in ba haka muka yi ba, wallahi sai abin da Allah ya yi. Allah ka gafarta muna. Shi yasa Allah ya ce wallazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda a cikin sallarsu suna yin khushu'i. Allah ka sanya mu a ciki. Amma wani yana sallah yana soshi soshi, ana sallah ana kaza. Allah ka shirya mu, ka ƙara muna albarka. Sai Allah ya ce mai a gaba?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce sifa ta masu imani, Allah ka sanya mu a cikinsu, su ne har yanzu waɗanda daga lagau mu'riduna, masu kau da kai ne. Menene lagau? Wasu malamai suka ce shine shirka. Mai imani yana shirka? Baya shirka. Amma yanzu lokacin shirka ya fara, siyasa ta kaɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? Shirka yanzu lokacin ta yayi saboda a samu mulki. Ban taɓa mantawa, a malaminmu ya taɓa bamu labari, a daidai irin guguwar siyasar ga, jariri aka ɗauko, yaro jariri aka yanka, aka buɗe cikin raƙumi, aka sa ƙasa aka binne saboda wani ya samu mulki. Allah ka gafarta muna. Mafi yawan fitinar da muke fama da ita, wallahi mu muka jangwalo. Kuma babban hatsarin shine waɗanda ya kamata su kawo gyara suke ɓata gyaran.
To ina gyaran zai tahowa kenan? Don haka gare ku, ƙuri'an nan taku, ku ji tsoron Allah, kar ku sa son zuciya. Ku zaɓi wanda ba shi ne alkhairi gare mu. Allah ka zaɓa muna, ko da ba shi ya ra'ayin mu ba. Allah ya ce to wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne wa'anda dangane da allahu, shirka da barna, suna kawar da kai. Wasu malamai suka ce allahu shine sabon Allah. Mai imani bai aikata manyan sabo, bai aikata manyan laifuka. Allah ka sanya mu a ciki. Wasu malamai suka ce allahu shine ma la fa'idata lahu, abin da bai da amfani. Don Allah, caca tana da amfani? Ana samun lada cikin caca? Ana samun daraja cikin caca? Ana samun son juna cikin caca? Me take haifarwa? Ƙiyayya da sata. Duk inda kaga caca ta haro sai an samu ɗauke-ɗauke, domin ya ta ya samu an canye. Yanzu ya za a yi ta ya samu na banza ya ƙara kaiwa aimi a canyi. Mai imani baya caca. Ba ɗabi'a ce ta mai imani ba caca da sauraren kiɗa da waƙa da shaye-shaye da shan ƙwaya. Mai imani baya yi. Allah ya ce wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Ya kai matashi, ka ji tsoron Allah. Allah ya baka kurciya, maimakon ka zo ka yi amfani da kurciyar ka wurin taimakon addini da yaɗa manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ka lalata kanka, wai kai wai baka da aiki sai caca. Yanzu ga cacan nan ma ta waya ana yi, ko ba a yi? Yanzu sai wanda Allah ya tsare, sai wanda kawai Allah ya tsare. Da waya ma ana yi. Wallahi ka ga dattijo da furfura, dattijo da furfura, amma caca shi kai. Muna can da su, ko ina akwai su. Ka ji ya dawo idanu ne sun yi jajawur, ya yi caca an canye shi. Allah shi ƙara gwai Allah. To don Allah, dattijo da caca, matashi da caca, me amfanin wannan? Kai da ya kamata a ce kana can kana haddace Alkur'ani, kana haddace ayoyin da Allah ya hana a yi caca, amma kai na ka je kana caca, me ya za ka samu? Ga yamin wanda ya zama abin ƙwarai ta hanyar caca. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Masu imani suna kau da kai daga lagwu. Shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahman alladhina yamshuna min
عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Walladhina idza dhukiru bi ayati rabbihim.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
To dawo baya, wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wa idza sami'u lagwa.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana masu imani ba su halartar zur. Allah ka sa muna ciki. Don haka duk lokacin da ya zamana al'umma suna halartar lagau, to za ka ga 'yan ɗauki-ɗauki sun zo. Haka ne ko ba haka ba? Don haka mai imani baya sata, mai imani baya aikata manyan sabon Allah, mai imani baya shirka da Allah. Allah ka sanya mu a ciki. Don haka yana da kyau ya ku matasa mu ji tsoron Allah. Amanan wannan al'umma a hannunmu take. Kana ganin ka matashi, a kwana a tashi zaka tsufa. Duk iyayenmu da annan babu wanda zai gaya ma ranar da furfura ta fara fito masa, ko akwai wanda ma gemu ya fara fito ma? Ba wanda ya san rana ga rana da date da time din lokacin da gemu ya fara fito ma. Gaya muna muje, akwai wanda ya sani? Duk haka kowa ya gani ya rungumi kaddara. Allah ka shirye da al'ummanmu. Don haka Allah ya ce masu imani su ne wallazina hum anil lagwi mu'ridun, su ne wa'anda dangane da allahu suna kawar da kai, ba sa halartar lagawu. Allah ka sanya mu a ciki. Sai Allah ya ce me a gaba?
والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce har yanzu daga cikin sifa ta masu imani su ne wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne wa'anda dangane da zakka suna aikata ta, ma'ana suna bayar da ita. Malamai sun yi magana akan zakka a wannan sura. Babu saɓani, Suratul Mu'min makkiya ce.
Kuma an shar'anta zakka ne shekara ta biyu bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. To me ya kawo zakka a nan? Ibn Kasir ya ce ana duk gaba ɗaya tana iya haɗuwa. Na ana magana da zakka ne ta tsalkake kai, ma'ana ba sa shirka, suna tsalkake rayukansu daga bautar wani Allah. Kaga dai mai imani dama bai bautar wani Allah. Sannan idan Allah ya azzurta su da dukiya, suna cirewa suna bayarwa domin tsarkake dukiyar da kuma tsarkake mai dukiyar. Don haka kaga duk suna iya ɗauka. Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sai Allah ya ce mi a gaba?
والذين هم لفروجهم حافظون.
Illa me?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtagha.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce daga cikin sifa ta masu imani, Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne wa'anda dangane da farjojinsu suna tsarewa, suna kiyayewa, ba sa yin zina, ba sa yin luwaɗi, ba sa yin maɗigo. Wani abu ba a yi yanzu? Wanne ne ba a yi? Kuma kowane daga cikinsu jagora gare, kowane daga cikinsu akwai manya waɗanda sun kaɗar mai ga bala'in gindi. Haka ne ko ba haka ba? Sai da ta kai da kayi wa'azi akan kaza, sai a ce maƙiyin su wane ne. In kai wa'azi game da kaza, a ce su wane yake tare da su. Ba haka yake ne ba? Saboda akwai waɗanda su ne shugabanni, suna aikata wasu sabon daga cikin waɗannan waɗanda ake tuhuma ko ake zargi. Don haka da kayi wa'azi akan kaza, sai a ce ai su wane yake goyon baya. Da kayi wa'azi akan kaza, a ce maƙiyin su wane ne. Allah ka gafarta muna. Masu imani ba sa zina. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai zina ba zai yi zina ba a yayin da yake zina yana mai imani. Shi yasa azaban mazinaci tun cikin kabari tana da muni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya mutu yana zina bai tuba ba, tun cikin kabari cikin tulun wutar jahannama za a jefa shi. Azaban mazinata a cikin kabari shine za a sanya su cikin tulu, a sa su tsirara, a babbaka su, a ƙona su a cikin kabari tun kafin a haɗu da su gaban Allah. Kai kana son a yi zina da mahaifiyarka, don me za ka yi da wani? Kana son a yi da ƙaunarka, kana son a yi da matarka. Duk wanda ka yi zina da ita, uwar wani ce, ƙaunar wani ce, yau wani ce, ƴar uwar wani ce, mahaifiyar wani ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Kana son a yi da kai? Shi yasa idan kuna son zina ta zama ta samu sauƙi a cikin al'umma, shine a nisan ya zama na matasa suna tsaye da sallah. Wallahi da zarar ana tsaye da sallah, za a samu sauƙin zina. Wani matashi ya samu wani babban malami, ya ce, "Malam, da Allah na to ni dai shawa ta min yawa," irin kwamar ɗin nan na gaurayen nan waɗanda sun fara ƙauri. Ya zo ya ce, "Mallam, da Allah ni dai ina son ka yi min izini in yi zina." Sai malam ya ce, "A ba matsala, abu guda nake so, ka zo mu yi sallah da kai tsawon kwana 40 a masallaci na, daga nan zan baka dama ka je ka yi." Ya ce ya yadda, in dai kwana 40 na ai babu matsala. Sai ya zo aka yi sallah ta kwana 40, sai malamin bai gane ba. Wata rana sai ya ce, "Ina batun Umar, ka zo ka neme ni ban sake ganin ka." Ya ce, "Wallahi mallam, tun da na yi sallar nan Allah ya ɗebe min gaba ɗaya shawar yin sabon Allah." Yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya shar'anta zina, ya shar'anta sallah, astaghfirullah. Yana daga cikin hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta sallah, domin mi? Sallah tana kange mutane daga aikata miyagun ayyuka. Sallah tana, Allah ya shar'anta ta ne domin a tabbatar da ambaton Allah. Allah ya shar'anta sallah domin ta zama tana kankare ma mutane zunubansu. Sallah tana karkare zunubai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga cikin hikimar da yasa Allah ya shar'anta sallah shine sallah tana kankare ma bayi zunubai kuma tana hana mutane su aikata miyagun ayyuka. Don haka da zaran an umarci matasa suka tsaye da sallah, mata suka tsaye da sallah, to al'umma za ta zauna lafiya. Amma da zaran ba a tsaye da sallah ba, to zina za ta zo, domin zina da ta zo ga al'umma kuma al'umma ta riga ta ruguje. Allah ka shirya mu. Don haka Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun. Bayan Allah na ƙwarai masu imani, Allah ya ce ba sa zina, ba sa yin luwaɗi. Ka duba ka ga azaba mafi kyama da Allah yawa masu yin aikata alfashin luwaɗi. Allah ya ba da labarin su wurare daban, ya ba su a Shu'ara'i, a Arafi, a wurare daban-daban cikin Qur'ani.
Suka zo suka yi challenging Annabi Lutu alaihi salam. Ya kira su zuwa ga Allah, ya ce ku je ga abun da Allah ya halitta gare ku, matanku. Ya za ku ban mata ku zo ga maza? Ka ga malam ƙato kai ne duk gore ba, ina batun sha'awar namiji? Ina inda ya kamata a yi sha'awar namiji in ba da aiki na jahilci ba? Amma ka kalli mace ta hiyar ta ma hitina ta, balle ta buɗe baki da an ce assalamu alaikum, wani gauro nan sai ya suma. Amma yanzu ya za a yi? Wai saboda sai dai an je wuta, mutum ya daina sha'awar namiji, sha'awar mace, ya koma ga mace. Don Allah, in ba jahilci ba, me ke ɗaukar mutane zuwa ga aikata wannan bala'i? Me Annabi Lutu ya ce mata? Wa Lutan iz qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata wa antum tubsirun.
إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
A innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa.
لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Akwai jahilci cikin lalura.
بل أنتم قوم تجهلون.
Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari ta harshen Annabi Nuhu, ya ce wa Lutan, ka ambata Annabi Lutu a yayin da ya ce wa mutanensa a ta'atuna alfahishata wa antum tubsirun, yanzu za ku zai kema alfasha alhalin kuna da basira, kuna gani. Yanzu a innakum lata'tuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku za ku zo kuna zai kema maza a matsayin wurin biyan shawa ku koma bayan mata. Kai ka kalli halittar mace don Allah, kwatar ta malam in ka taba ya da kai, bari dai kai in bari gauro kai ya suma. Idan ta yi magana sai ka ji wani sautin kamar wani dan ehen, ka gane ai. Yanzu a ta'atuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum lata'tuna rijala shahwatan min duni nisa. Allah ya ce babu abin da ya jefa su cikin wannan. Allah ya ce bal antum qaumun tajalun, ku dai mutane kuke jahilai, in ba jahilci ba babu abin da zai ɗaukan mutum ya je zuwa ga aikata wannan alfasha. Kenan duk inda ɗan luwaɗi yake, me matsayinsa? Ni na faɗi, ni na faɗi don Allah. Ai ban riƙe da Qur'ani, ga ya can cikin a duba, in babu ta a kamo ni in nuna, ga ta can akwai Qur'ani. Ai ba ni na faɗa ba. Allah ka gafarta muna. Sannan ka duba ka ga irin azaba ta kyama da Allah ya musu. Sai da aka cicciɓi garin Saddum gaba ɗai aka tai da su sama, sai da suka fara jin tasbihin mala'iku, sannan Allah ya musu upside down, juyin waina ko. Faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Allah ya ce musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Sai bayan an yi musu upside down, sannan Allah ya sauko musu da duwatsu cikin wutar jahannama na yumbulalaka, kowane da sunan wanda zai bugewa da sama, musawwamatan, da sunan kowa da alama ta kowa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya musu azaba. Shi yasa daga cikin malamai suka yi saɓani menene hukuncin wanda aka kama yana da luwaɗi. Manzon Allah da ya faɗi idan aka kama ɗan luwaɗi, da wanda an kawa da wanda ya yi duk a kashe su. Kill the subject and the object, gaba ɗaya a kashe su, shine hukunci. Don Allah, in ana hukunci irin wannan, alfasha za ta tsaya ko ba za ta tsaya ba? To amma sai ya zama na in ma an yi, sai a koma gidan manyan wayanda ya kamata su yi hukuncin, su za a gana inda suke. To ina batun hitana take? Za ta yi sauƙi? Ba za ta yi sauƙi ba. Allah ka shirya al'umman mu. Shi yasa malamai suka yi saɓani idan aka kama shi wani irin azaba za a yi mai. Abu Hanifa ce a samu gari, a samu bene da ya kowane tsawo, bene cikin gari da ya kowane tsawo, sai a jefo shi. Idan aka jefo shi, a samu wani dutse kuma a biyo da shi. Don Allah, wagga azaba mummuna ta ko ba azaba mummuna ba ce? Amma a halin yanzu ana yi ko ba a yi? Saboda a samu mulki. Kuma yanzu ci gaba za a yi sai wanda Allah ya tsare. Shi yasa matasa ku yi hattara da harkar siyasan nan. Duk waɗanda ka bi, duk janibin da ka bi, duk ɓangaren da ka bi, duk abin da suke aikatawa na sabo, to ba a tahiya da kai sai kana yin shi. In suna shan giya sai ka sha giya, in suna shan ƙwaya sai ka sha ƙwaya, in 'yan caca na sai ka yi caca, in mazinata na sai ka yi zina, in suna luwaɗi sai ka yi. In ba haka nan ba ka shiga cikin kwambai ɗinsu. Kuma a wannan kaskancin za su jugabanta ku kuma ku samu nasara zai yi. Allah ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya.
Don haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna masu imani suna tsare farjojinsu daga zina, ba sa zina, ba sa luwaɗi, kuma ba a maɗigo. Mu dai Ƙur'ani bai ba mu labarin wata al'umma da ta aikata maɗigo ba sai wagga al'umma. Wagga al'umma ya kai akwai saɓon da ma take yi waɗanda al'ummar da suka gabata Ƙur'ani bai ba mu labarin sun aikata shi ba saboda bala'i. Shi yasa duk hitinar da annan, wallahi mu muka jawo. Sabon ya yi yawa, ta ko ina sabon Allah ake yi. Daga cikin abun da ke kawo zina ta yaɗu shine akwai barin mata suna tsiraici. Don Allah, tsiraici suna yi ko ba su yi? Yanzu ga sunan TikTok, ga sunan WhatsApp, Snapchat, ga sunan da yawa. Kaga yarinya ta yi kwalliya, ta ɗau hotonta, ta yaɗo ma duniya, wai ita 'yar duniya ta. Allah ka gafarta mana. Ga sunan suna tafiya tsirara, ga ɗinkuna nan. Idan yarinya aka mata ɗinki sai ka aza wata inyamura ta. Akwai abin da ya faru zabban tausayi, na ji a ɗaya daga cikin malaman sunna ya bada labari, yake cewa mahaifina ya soma yarinya atamfa, ɗiyarsa ta cikinsa, ya bata. Ya zo ya ce, "Bari kawo in je in kai miki ɗinki." Ta ce, "Ya Allah baba, ni ban son ɗinkin nan irin naku, don na san in ka kai min ba irin na 'yan zamani za a yi min ba, fakan fakan za a yi min." Ya ce, "To na jiya an shi dai, amma ki kakki kuskura a yi miki ɗinkin nan matsatse." Na jiya. To tattaye an kai mata ɗinkin da mahaifinta ya hana a yi mata. Ta je ta an so ta kawo, sai ta cike kicibis da shi cikin gida. Sai ya duba, yana ganin ɗinkin ya ga kai, ba ya aza mata faɗa cewa, "Ba na hana kake wannan ɗinkin ba? Wallahi to tsayan gaya miki, kakki kuskura ki sa tuwahin ga, kakki kuskura ki sa su. Bari in ta yanzu in so miki." Ya ta ya so turmi, yana bisa hanya sai aka kira shi aka ce yarinyar nan ba ta da lahiya. Kafin ya zo gida wallahi ta rasu. Me ya faru? Suka ce wallahi tuwahin da ta ce tuwahin da kace kar ta sa, wallahi su tassa, kuma wallahi tana sa su Allah ya kawo mata masassara a hajajen ta rasu, a cikin tufafin ta rasu. Ga sunan suna tsiraici. Babu hukuma da ke kula da ka a yi zina, ko akwai? Babu. Babu hukuma mai gadin kan mutane su sha giya ko su sha ƙwaya, babu. Malamai na kawai ka ta wa'azi, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ce ba su ma da aikin yi, rashin aiki ma yasa su wa'azi, inda ma sun zama ciyamomi ba su wa'azi. Allah kakka raba mu da wa'azi duk yadda mun ka kasance a rayuwarmu, domin da akwai abun da ya fi daraja da shi za Allah zai zaɓan ma manzon Allah sallallahu. Tun da manzon Allah ya zo har ya koma ma Allah, me yayi? Allah ka ba mu ikon dagewa akan wannan hanya, kuma ka azzurta mu da yi don neman yardarka. Don Allah yanzu ga yarinya, me zaka ce da ita? Labari zabban tausayi. Allah ka gafarta muna. Don haka ya ku ƴan uwa, daga cikin abin da ke haifar da zina akwai rashin aurar da matasa a lokacin da ya dace. Wani ya sa ma iya ta dogon guri, ko wallahi sai ta ƙara digiri, ni kan ban yadda a sako min ita. Kaga an kashe auren tun kafin a yi shi, ko ba an kashe ba? Wallahi an riga an kashe auren. Sai ka ji an ce yarinya wallahi mun kan dai yanzu a dai bari dai har ta ƙare school of nursing. Ba laifi bane ta yi school of nursing, amma aure shine wajibi da Allah ya ɗora mata. A haɗa ta da miji mai ra'ayi irin nata, ya bari ta je ta yi karatun bokon, ba iyakar ta annan ba. In ma ya ce bai da ra'ayi, shin auren ba shi Allah ya shar'anta ba? Mi ba a bari ta yi aure? Tsakaninmu da Allah, tarihin Najeriya mun taɓa jin inda an ka ce ba auren yarinya sai ta sauke Qur'ani ko sai ta haddace Qur'ani? Kun taɓa ji? Ko sai ta yi ahadari da Izziya da Ishmawi da Muwaɗɗa na Imam Malik, ta haɗa da Bulugul Marami, sannan za a aurar da ita? Sai dai a ce sai ta ƙara digiri ko sai ta ƙara nursing ko sai ta ƙara karatu. Da kaji an ce sai ta ƙara karatu, to boko aka ni ba karatun addini ba. To yana daga cikin abin da ke haifar da bala'i. Tunda ta kai matsayinta ya aure ba ta yi ba, sai ta je ta wa kanta auren waje. Kun san auren waje ai ko? Yawwa. Daga nan sai bala'i ya zo. Wata uwa aka ga tana kiran yaro tana digiri digiri taho. Sai ya zo aka ce, "Mama, mun ji kina kira ne digiri." Ta ce, "Uwa ta na tura jami'a, ba ta yi digirin ba sai ta dawo da shi." Yau aka shi yan digiri. Don Allah an ga digiri ya yi albarka. Allah ka sa mu cika da imani.
Allah ya ce masu imani ba sa zina, ba sa biyan sha'awarsu, ba sa biyan buƙatar su ta sha'awa. Allah ya ce illa ala azwajihim, sai akan matayensu na sunna waɗanda suka aura, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma daman su abin da ta mallaka a lokacin da akwai bayi. Waɗanda suka biya sha'awarsu a cikin waɗannan ɗayan guda biyu, Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, su waɗanda ba abin zargi ba ne, ba a zargin su, abin da suka yi Allah ya yarda da shi. Allah ya ce amma fa man ibtagha wara a zalika, wanda duk ya nemi biyan sha'awarsa bayan wayan ga hanyoyin da mun ka faɗi in ji Allah, ta matarsa da ya aura ko bawayarsa da in yana da ita, to Allah ya ce fa ulaika humul aduna, in kana bi yan ta'adda to wayan ga su ne yan ta'adda masu karya umarnin Allah. Allah ka gafarta mana, ka tsare mu. Sai Allah ya ce mi a gaba? Wallazina hum li amanatihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah madaukakin sarki ce daga cikin sifa ta masu imani su ne wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, su ne waɗanda dangane da amanoninsu da alƙawurransu ra'una, suna kiyayewa. Allah ka sanya mu a ciki. Yanzu amana kan sai wanda Allah ya yi, haka ne? Babu inda ba a tozarta amana, babu inda babu. Don haka idan ana fara batun amana, ka fara da kanka. Kaka fara tuno gwamnan Sokoto, kaka fara da shi, fara da kanka. Kaka fara kaiwa da limami, fara da kanka. Domin amana wajibi ce ga kowa, ba ya wajibi ta ga wani ba da wani ba. To wajibi ne ga shugabanni su riƙe amana. Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Idan Allah ya baka shugabanci, ka ji tsoron Allah, ka riƙe amana. Idan kana gwamna, wajibi ne ka riƙe amana al'umma, ka tsare musu addininsu, ka tsare musu rayukansu, ka tsare musu dukiyarsu, ka tsare musu tsatsonsu, ka tsare musu hankalinsu, sannan ka tsare musu me? Dukiyarsu, ko ba haka ba? Don haka wajibi ne ga duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabta da shugabanci. Wallahi babu lokacin da shugaba yake da ban tausayi kamar wannan zamanin. Shugabanci abu ne mai wahala, musamman a wannan zamanin. Allah ka taimaki shugabanninmu ga abin da kake so kake yarda da shi. Don haka Allah ya ce masu imani suna kiyaye amana. Allah ka samu zama masu kiyaye amana. Sannan idan suka yi alkawali suna cikawa. Alkawalin da suka wa Allah, idan suka zo duniya ba sa bauta ma kowa sai wa? Sai Allah. Shine alkawali na farko. Sannan alkawalin da suka yi wa junansu. Akwai wani ɗan kasuwa da ni karanta tarihinsa cikin magabata. Ɗan kasuwa ne mai yawan amana, yana sai da tufafi. To daga cikin tufafinsa akwai masu aibi, sai ya cire su, ya keɓance su gefe, ba da niyyar sayar ba. Tafiya ta kama shi, sai ya bar gari, sai ya ba yaro ya aje mai, ya kula mai da shago. Da ya dawo, bayan ya dawo yana binciken shago, sai ya ga bai ga waɗannan tufafin masu aibi ba. Sai ya tambayi yaron, ina tufafin da na aje wuri kaza masu aibi? Sai yaron ya ce wallahi wani ba Yahudi, ba me ba Yahude ya zo shi na sai san masu. Ya ce to amma ai ka san suna da aibi, me yasa ka sai san mai su? Ya ce to ai ba Yahudin bai gane suna da aibi ba, abinda aka ce mashaƙe, ko masu harkar waya sun sani shaƙe, sai aka shaƙa ma ba Yahudi. Sai mai shagon sai rai ne ya ɓaci, da ran shi ya ɓaci, ya ce don Allah to yanzu ya za a yi haɗu da wannan ba Yahudin ba mi? Don Allah duk duniya wa haka ƙiyaya da musulunci irin ba Yahudi akwai shi? Waƙa yaƙin musuluncin ba Yahudi? Ya ce don Allah a gwada mai shi. Aka ce to wallahi matafiyi na, kuma wallahi mu ba mu san inda yake ba, illa dai ya bi tawaga kaza, ya bi hanya. Sai ya ce nawa ya sai shi? Ya ce dirhami 3,000. Ya ce ba ni. Ya ɗauko dirhami 3,000 ya sa aljihu, ya ɗibi kuɗin guzuri ya bi ba Yahudi. Sai da ya kwana 3 yana neman shi bisa hanya. Tahiya ba irin ta yanzu ba, da mota ko bisa jirgi, kana tahiya kana kunna fanka, kana shan ruwan gora, kana jin daɗi. Ba irin wannan tafiyar ba. Tafiya ta da bisa raƙumi ko bisa jaki ko bisa doki. Haka ya tafi, yana duk inda ya ga taron matafiya sai ya tsaya ya bincika. Sai da ya kwana 3 yana neman wannan ba Yahudi. Rana ta uku Allah ya sa aka haɗa shi da tawagar da yake ciki. Ya je ya bincika, aka haɗa shi da shi. Ya ce kai ne ka zo shagona bayan bani nan ka sai tufafi iri kaza da iri kaza? Ce kware ku. Ya ce to tufafin nan suna da aibi, kuma shi yasa na zo in baka kuɗinka ka bani tufafina. Don haka ga dirhaminka 3,000, ka bani tufafina in koma. Sai ba Yahudi mamaki ya ishe shi, ya ce to kai tsaya in tambaye ka, Mi a dalilin da yasa kai haka? Ya ce dalili ni addini na ya umarce ni in zama mai amana. Sannan annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna. Sai Bayahudin ga ya girmama, ya girgiza kai, mamaki, wallahi ni ma yaudara ne, kuɗin da ni ba yaron nan wallahi fake na. Ya ce amma sanadiyar haka na saye shi dirhami 3,000, kuma ga kuɗinka na ƙwarai, ga su dirhami 3,000 na saye, kuma bancin haka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Sanadiyar amana waye musulunta? Amma yanzu musulmi zaka ga shi ka haƙuri, kafiri ke haƙuri da musulmi, kafiri shi ke haƙuri da musulmi, ba wai musulmi ke haƙuri da cutar kafiri ba. Don haka amana babu inda ba a buƙatar ta. Akwai labarin da na karanta, inda ba karantawa ne ba cikin littafi ban haɗi in haɗi cikin littafi na karanta. Kaga ko aran ma ya shaƙo ne, ina da littafi. In ya ce an ce ka ce kaza, sai in ce to cikin littafi na karanta, gashi ga malamin da ya rubuta, ba ni na faɗi ba. Wata boyar Allah ta je ta samu gwamna. Don Allah ganin gwamna in ba irin su Mallam Nasiru ba, babban magaji na ba adda sauƙin ganin gwamna. Ko da yake kai ina a garin gwamna na duk kowa na iya ganin gwamna in ba ni ba, ni da talaka. To wannan boyar Allah ta samu sa'a sai ta ga gwamna. Ta samu sa'a ta ga gwamna. Kai dai ka san waga ta ci sa'a ko? Tunda dai ko su liman sai sun yi daga kamin su ga gwamna. Ya ce mai wai Allah me ke tafe da ke? Ta ce ranka ya daɗe, marayu garin na zo a taimaka min. Ya ce to babu matsala, in an jima ki samu malam wani. Sai ya kira malam wani, ya ɗauki miliyan 2 ya bashi. Ya ce idan matan nan ta dawo a ɗauka a bata miliyan. Gwamna ya ta ya ta sai matar ga ta zo inda wa akara makallahu, akara makallahu, to ga na zo. Buɗe bakin malam, to hoke san mutanen nan ba su da alƙawali, ke fa san mutanen nan ba su da alƙawali. Nawa aka bashi? Duk ta zo sai ya kama mata kwana. Daga ƙarshe mutane suka ba ta shara, to tunda dai bai bashi ba, yana yawa bai bashi ɗin ba. Wa ma alimna illa wa ma alimna illa bima wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Don haka yanzu ki te ki samu inda gwamna ke bi, in ke ci sa'a ya zo ya biyo ya ganki, kila ya tuna da ke. To dama kun san Allah shi fa'alun lima yurid. Sai ta zauna kawai, sai ga ko gwamna ɗaya ya biyo, sai ya gane ta, sai ya aza faɗa, waccan mece ce, me ta zo yi anan? Ya ce a ranka ya daɗe, matan nan ta da ta zo tana neman ka taimaka mata game da marayu. Kawai sai ce shi ya san ya bada mai, sai ce a ɗauko ta a sata mota a da ita ofis. Sai aka kai ta ofis, sai ya ce a kira mallam. Aka kira akara makallawa, akara makallawa, mai girma gwamna na kira. Sai ya kamo hanya, yana shiga sai ya ga matar, ga gwamna zaune. Sai jiki ya daura. Buɗe bakin akara makallawa, kuɗinta na cikin account, za a ji yanzu a ɗauko a bata. Malami ya yi haka. Don Allah anan musulunci ɗaukaka ko ƙasƙanta yi? Darajar ilimi sama ta yi ko ƙasa ta yi? Daga lokacin shi gwamnan zai ƙara darajar ta malamai. Don Allah mu kyautata mai zato. Da aka bashi sai ya kai su banki. Don Allah dalilin me yasa ya kai su banki? Ɗayan biyu: ko dai ya kai su ya ci interest, a tara mai dukiyar mutane ya canye riba, haka ne ko ba haka ba? Ko ya kai su don ya yi me? Ya haɗe. Da wannan ne yasa shugabannin ba sa ganin kiman malamai, saboda da malami ya rasa sana'a, ya rasa wadatar zuciya, da awar ba za ta yi ba. Babban abin da ake bukata ga malami, musamman na sunna, shine wadatar zuciya. Wallahi duk kwaɗanka bai sa ka samu abin da Allah bai kaddara ka samu ba. Mutum nawa ya je kwaɗan ya kai shi tashar wahala? So mafi yawa kwaɗayi ke sa da'awar tana roshewa. Don Allah ku duba ku gani, da wannan ya yi riko da amana tsakaninku da Allah, da an samu ci gaba ko ba a samu ba? Amma yanzu musulunci ya samu ɗaukaka ta nan. Allah ka ba mu ikon riko da amana. Don haka Allah ya ce sifa ce ta masu imani riƙon amana. Walladhina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Allah ka sanya mu cikin masu riƙon amana. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Akwai tambayoyi. Assalamu alaikum. Akaramakallahu, dan ƙaramin ɗalibi nake, ko haihuwa ta cikin ilimi ba a yi ba wallah.
Ubangiji Allah ya ji kan iyaye, amin, da naku da wanda duk ya ce amin. Ya kuma gafarta muna, ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Malam, don Allah a yi magana ga iyayenmu da kuma shawara gare su akan ya kamata yanda suke ɗaukar nauyin 'ya'yansu su yi karatun boko, don Allah su kai 'ya'yansu makarantar islamiyya a wasu garuruwa. Wannan duk matsalar da muke fama da ita ne. Mun canza abin da ya fi zama alkhairi fiye da me? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Sai ka ga yaro tun yana ƙarami an samai kishin me? Kishin boko. Idan ka karanta wani littafi, Limaza Yakrahunana, zaka ga tarihin da ya kawo da masu mulkin mallaka suka zo, Turawan mulkin mallaka da suka zo, ko da suka zo arewacin Najeriya sun isko mu da malamai da shugabanni da tsari mai kyau, ba mu da matsala da musulunci da komi. Sai suka kafa nasu. Sai ya zamana idan za a ɗaukan malami, idan za a ɗauki ɗan English, sai a samu matashi gaye, haka ne? Sai a ɗauka ya karantar da me? English, haka ne ko ba haka ba? Haka nan mathematics, haka nan biology da chemistry da physics da sauransu. Amma idan aka zo Islamic studies ko IRK ko Arabic, sai a ɗauko wani dattijo shekara ta 60, baki ne duk goro na, ko ina ya tofa miyau, yana tafiya yana soshi soshi, ya yi sati 3 bai wanka ba, sai a bashi ya karantar da musulunci. Yaro kuma in aka zo makaranta shine sajan, sai a bashi bulala ya riƙe, duk wanda ya laifi shi ya ka bugu. Tsakaninku da Allah, yaro in ya zo wa zai ɗauka maƙi nai? Kuma shi a nan ne ya ɗauki nan na musulunci yake. Sai a zo gaban assembly, idan yaro ya laifi sai a ce malam ya taho, yana su yana haka, dakun dakun, juhun juhun, ƙawate duk. Sai ya zamana 'yan bokun gaba ɗaya sai sun ka ɗauki musuluncin nan na ƙazanta ne, bai da tsari, tsanani a ciki. Sai ya zamana gaba ɗaya an cusa musu ƙyamar addinin musulunci. Daga nan ne sai aka ci nasara akan addinin mu, kuma aka sa mana ƙyamar larabci, domin babu yadda za a ka fahimci addini sai ta hanyar wani yare, larabci. Amma yanzu sai ka ga mutum ya je digiri ya yi larabci, amma idan ya haɗu da 'yan boko tsoron ma ya kai a ce larabci ya yi. Ko ya je ya haɗu da abokansa 'yan duniya, a ce kai wani department kake? Sai ya ji wanga ya ce ai ni biochemist nake. Kai wa? Ai ni sociology nake. Kai wa? Ai ni computer science. Kai wa? Sai ka je ai ni Islamic study ne. Allah ka gafarta mana. Don haka sai ka ga yaro in za a kai shi nursery school sai an dafa mai kwai, haka ne? Wallahi malam, ku yi haƙuri in gaya muku, ni na karantar da nursery school shekara guda, nursery 1 a Imam Malik ta Farfesa Mansur Ibrahim, har yanzu nan nake. Wallahi duk biɗa iyaye ga yaran nan ta ƙare. Na rince muku da Allah, wasu kuloli an ka buɗe su sai dai ka kau da kai ka wuce. Wallahi wata kula ana buɗe ta, in ka ga kaza ta harare ka. Akara maka Allah, ga malamai da nannies masu kula ana ta haɗiye yau, ce ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri. Amma idan zai je islamiyya, tsakaninku da Allah haka nan aka yi. Sai dai yana can yana shuri-shuri, ya yi tun tun duk majina na kai wuce islamiyya wuce. In bai zo ba shikenan. Wallahi yaro ya tsayi ne, wallahi ni kan ban zuwa sai an bani ₦5 ta alewa. Amma ta boko ba ma sai an ce uba ya bayar ba, shi zai ɗauka ya bashi. Don haka mu ke kashe kanmu da kanmu. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Don haka mu ji tsoron Allah mu gyara. Don Allah akwai laifi ga yaron da iyayen shi ba su ƙarfafa shi akan neman ilimi, ba ya je mina ne, ya je ba tare da amincewar su ba? Sannan malam, a yi faɗakarwa ga matasa akan neman ilimi. Idan ka fara neman ilimi, ka dogara ga Allah kawai. Duk abin da a farko ba a cika baka goyon baya akan shi ba, haka ne ko ba haka ba? Radda duk abu yake farko ba a san amfanin shi ba, sai radda ya zama amfani, lokacin za a gano cewa an yi kure da ba a ƙarfafa ka ba a baya. Haka ne ko ba haka ba? Don haka abin da ya kamata, kakka zama irin matasan nan masu tsaurin kai, ko ba haka ba? Ka zo kana wa iyayenka rashin mutunci, kai ka gane sunna su ba su gane ba, ka zo kana yi musu bakan magana, an bi da kawai tsohon. A'a, wallahi baka cin nasara. Iyayen nan da ka gani, wallahi lallabawa aka yi da su, domin su asanadiyya ka zo duniya, kuma su asanadiyya ka shirya. Da Allah ya ga dama wani ce zai haihuwa ka can ka yi ta shirka. Don haka a lallaba da su, ba wai ba su nemi amincewa ba. Kakka je neman ilimi ba da amincewar su ba, ka tsaya ka lurar da su ga hikimar da yasa za ka je. In sun ka ce baka zuwa, tsaya nan ko Sokoto a yi karatu.
Nan ba mu da malamai ne? Duk inda ka je ka dawo duniya kai karatu, akwai wanda za su zaunar da kai su karanta ma karatu, ka gano cewa karatun nan fa baka gano shi ba can inda ka yo shi. To abin da ke faruwa shine mu rena namu muka yi. Dama aka ce ijiyawa kin ka rena wa kake gani kullun. To Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na gaba, neman ilimi wajibi ne ga dukkaninmu. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu me? Farkon abin da yake zama wajibi akan baligi mai hankali. Ba a cewa baligi a yi shiru, don akwai baligi mahaukaci ko? Yawwa, baligi mai hankali, ina fatar mun fahimta. Don haka farkon abin da yake zama wajibi akan baligi mai hankali shine ya inganta me? To ya za ka inganta imaninka ka zauna da jahilci? Yana yiwa? Bai yiwa. Dole ne wa yas'al al ulama ko wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Don haka neman ilimin addini wajibi ne, domin babu yadda za a yi ni da ka magana da duk masu saurare mu tsira gaban Allah da jahilci. Wallahi babu yadda za a yi. Da zaran jahilci ya kame al'umma to shikenan. Ba haka ake muna ba? Kaga yanzu dai an tsoratar da mu, kowa cikin tsoro shike. Haka ne, an jahiltar da mu, ga mu babu ci gaba. Don haka da zaran an jahiltar da al'umma to sai yadda an kai da su, sun zama yadda kasan ƙwallo, kowa ya ɗiba nan. Don haka sai ka ga da zaran wani ɗan rikici ya taho, idan ba ka yi karatu sai ka rikici. Ai an ce an ga wata, ai wasu sun ce sun gani, wasu ba su gani ba, sai ka ɗaya rikici saboda baka karatu. Amma da kana karatu, duk abin da ya zo hankalinka kwanci, zuciyarka nace. Shi yasa babu malamin da zai zo ya karantar da al'umma ya ta yayi baccin sa hankali ne kwance in ba malamin sunna ba. Saboda asalin source din daga Qur'ani ne da sunna. Ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wa isa ya taswa sai je ya kwanci ne. Amma ka zo ka ce kaza, ka ce kaza, babu aya babu nasi, kana can kanka bai barin ciwo, don ka san akwai matasa na nan za su zo su tona ma asiri. Sai ga kullun kowa yanzu ai da yanzu ai an ba ƙaryan nan, ko ba haka ba? Yanzu da ba ƙarya aka yi muna ba, a zo a ce ai ga waliyi mai fiye wata kaza kaza kaza. Ina mai fiye wata yake yanzu? Duk an wuce wannan, saboda ilimi yana tafiya ne. Allah ka gafarta muna. Don haka babu wanda aka kwara duk duniya kamar wanda ya zauna bai karatun addini. Don haka wajibi ne mu tashi mu karanci addinin mu na musulunci. Addini ne mai tsari. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, kuma ka sanya mu rayukan mu albarka. Wannan gari naku Allah ya ƙara mishi albarka. Allah ya ƙara wanzar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jagororin ku da shugabannin ku Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Matasa ƴan uwana, Allah ya ƙara mu rayuwarku albarka. Iyayenmu dattawa, malamanmu, Liman Umar da Liman Barkeji, Allah ya ƙara mu rayuwarku da tamu albarka. Zuri'a ku Allah ya bulbula mata albarka. Allah ya ƙara muku tsawon shekaru da lafiya da imani, a ci gaba da yaɗa manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna bara gare ka ya Allah, da masu karatun da masu saurare, Ubangiji Allah duka ka saka ma kowa da aljanna. Yanda muka haɗu nan, Ubangiji Allah ka haɗa huskokin mu a cikin aljanna. Wanda suka ɗauki wannan ɗawainiya, Ubangiji Allah ka saka musu da aljanna, kuma Allah ya sa su ƙara jawo ƴan uwansu matasa, ga sunan kaca-kaca Allah ya ba mu su cikin gari. Ubangiji Allah ya ƙara sa su jawo hankalinsu game da taimaka ma addinin musulunci. Kuma Allah, cacar ga da aka yi wadda yake ta kai abin nan, ya ku matasa, kun san cijawa za ku zama wata rana a ce tsohon ɗan caca kake, kana bakin garka cikin ɗiyanka da jikoki. Kaga wannan ka ɓanna ma kanka tsari. Ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarin musulunci. Insha Allah duk abin da Allah ya rubuto zai baka, zai baka. Saboda haka muna fata Allah shi raba mu da caca. Duk abin da ya zan kuɗin da za mu samu na haram, Ubangiji Allah ka yi mana tsari da su. Allah ka sa mu ci halat, kuma mu ciyar da ɗiyanmu da halat, su tashi su ma su ciyar da nasu da halat, mu zan mutanen ƙwarai wanda za su haɗu cikin aljanna. Ya Allah ka taimaka mu mutanen Najeriya gaba ɗaya, duk jama'a musulmi duka Allah shi ka taimaka mana. Ya ƴan uwa, ya Ubangiji, muna bara gare ka ya Allah. Gashi wannan bawan Allah ya faɗa mana wata jiha wadda ke mu in mun ka jiya sai mu ce kila jihar kafirai ta. To gashi an ce wai ka aje waya, Ba a ɗaukewa. Aje kuɗi nan gaban masallaci ba a ɗaukewa. Komi na dai gashi nan. Mu dubi yau yadda ƙasar mu ta zama. Ubangiji Allah ka taimake in Allah ka taimake mu. Ya Ubangiji Allah ka taimaka ma musulmin Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka raba mu da sace-sace. Allah Ubangiji ka ba mu hankurin talauci, ko da talauci na gare mu ka ba mu hankuri. Kuma Allah ka hore mana abin da za mu yi lalurorin mu. Wanda suka zo wannan abin, Allah shi maishe su gida lahiya. Kuma abin da aka karanta mana, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya sa kada mu bar shi nan inda mun ka ji shi, ya zan muna aiki da shi. Ubangiji Allah ka taimaka mana. Allah ka saka da aljanna. Allah ka taimaki Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah, zaɓuɓɓukan da za a yi, Allah ka zaɓan mana. Allah ba mu da dabara, mun zaɓa, mun zaɓa, mun ga ba mu ci nasara ba. Allah yanzu mun baka zaɓi. Allah ka zaɓan mana. Allah ka zaɓan mana. Kuma Allah mun tuba, mun san laihuka muka yi maka, ka sako mana bala'o'i. Ubangiji Allah mun tuba. Allah ka yahi mana. Allah ka yahi mana. Allah ka taimaki Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. Shugabannin Ubangiji Allah kada ka masu da dabara su. Allah ka musu dabara wadda za ta amfane mu ga addinin mu da duniyar mu. Ubangiji Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Allah ka hore ma maza da mata duka abin da za su yi lalurorin su. Ubangiji Allah ka hore maza ba sai an ci haram ba. Ubangiji Allah ka taimaka mana. Allah ka wadata Najeriya, Allah ka wadaci jama'an musulmi, musamman mutanen arewa. Allah ka wada su da arziki da kuma addini, ya zan duka muna mun abin su gaba ɗai. Ubangiji Allah ka taimaka mana. Matasan ga da sun ka taso, Allah ka shiryar da mana da su. Allah ka shiryar da mana da su. Ubangiji Allah ka shiryar da mana da matasan ga, mu ma Allah ka shiryar da mu. Allah ka saka mana da aljanna. Allah ka sa bukatocin mu Allah suna da yawa. Allah muna bara ga kai, Allah ka biya mana. Allah duk wanda annan shi na da bukatoci, Allah ka biya mu kowa buƙata ce ta alkhairi. Ubangiji Allah, mata ga sunan sun yawa babu maza, sanadiyya haka nan zinace zinace sun yawa. Yara suna nan suna toye toye gehen gari, ko sun sai suwa kuma ba waciya suka yi ba, an gewaye su kamar dai yanda jakkai ko karne ka kewaye yan uwansu. To kamar haka ne yanzu ga sunan gehen gari ko ina murhuna ga yan banawa nan, mutanen kirki sun yi kwana. Allah ka raba su da toye-toyen ga, ka ba su ɗakunan shiga. Ubangiji Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaki maza da mata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka muku da aljanna.